Ana iya dakatar da Barcelona daga shiga gasar Zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahoto ya tabbatar. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta ce za a iya haramtawa Barcelona shiga gasar cin kofin Zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Ana zargin Barcelona da baiwa alƙalan wasa cin hanci a gasar La Liga na tsawon shekaru ta hannun mataimakin shugaban kwamitin alƙalan wasan ƙwallon ƙafa na Spain, Jose Maria. Yayin da Barcelona ke ci gaba da tabbatar da cewa ba ta da laifi, UEFA ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike a kanta. Sai dai matakin farko na UEFA shine baiwa Barcelona damar shiga gasar Zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa har sai an kammala bincikenta. Sanarwar da UEFA ta fitar ta ce an dakatar da shari'ar shigar da Barcelona shiga gasar cin kofin shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, kuma za a ci gaba da bincike a kanta. An ba Barcelona damar shiga gasar UEFA ta shekarar 2023 da shekarar 2024 na ɗan wani lokaci kafin a ci gaba da bincike a kanta. An gayyaci mai shari'a ta Barcelona, Idris, don ci gaba da kammala bincike, kuma ana sa ran za su aike da ƙarin rahoto ga hukumar ta ƙwararrun ƙwallon ƙafa UEFA. Idan kuma ya tabbata an kama Barcelona, to za a dakatar da Barcelona daga gasar ta gasar Zakarun Turai. To anan ma ɗan wasa Usman Dembele yana gab da komawa Paris Saint-Germain. Usman Dembele yana dab da ƙulla yarjejeniya da PSG, a cewar babbar jaridar Faransa Fabrice Hawking na RMC. PSG na ƙoƙarin ɗaukar Dembele kafin ta kai ga biyan Euro miliyan 50 a kwantiraginsa. Wannan batun siyan Usman Dembele zai kai har zuwa 31 ga watan Yuli, kuma PSG za ta so yin haka cikin sauri. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya ƙara cewa batun Dembele zai tashi daga Euro miliyan 50 zuwa Euro miliyan 100 bayan 31 ga watan Yuli. Kwantiragin Usman Dembele da Barcelona zai ƙare ne a shekarar 2024, kuma ana sa ran ana magana tsawaita wa'adinsa kafin a fara kakar wasa ta bana. An kuma yi imanin cewa Dembele yana so ya zauna a ƙungiyar, amma komai na iya faruwa a ƙwallon ƙafa da sauri. Ɗan wasan na Faransa ya taka rawar gani a kakar wasa da ta wuce, yayin da ya zira ƙwallaye guda takwas kuma ya taimaka aka ci ƙwallaye 35. A nan ma dai PSG ta yi tayin Euro miliyan 50 kan ɗan wasan Atalanta da Manchester United ke zawarci Rasmus Hojlund. Ɗan wasan na Denmark shine ke kan gaba a jerin waɗanda ƙungiyar ta Old Trafford ke nema ruwa a jallo a bana. Erik ten Hag yana matuƙar buƙatar ƙulla yarjejeniya, inda Manchester United ta gamsu za ta iya sayan ɗan wasan mai shekara 20 kafin wasansu na farko a gasar Premier da Wolves a Old Trafford a ranar 14 ga watan Agusta. Sai dai a yanzu PSG ta bayyana sha'awarta kan ɗan wasan. Ana tunanin yunƙurin nasu na da nasaba da rashin tabbas kan Kylian Mbappe. Jami'an PSG dai sun haƙiƙice cewa Mbappe ba shi da niyyar barin ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa, wanda ake la'akari a yanzu kuma ba za a iya nasara a tayin fam miliyan 259 ba da ake samu daga ƙungiyar ta Al Hilal ta Saudiya.
Da ɓangaren wasan damben gargajiya kuwa.
Ya za ka ci haka?
Wanda zai yi dambe ya kalli allo zai ga zero da Allah a goge zero.
Yaƙi ya ɓaci.
Kaza.
Ka ba hagon Sanin Kurna ka ɗaure. Akwai wani ofisa da ya yada mukulli ko na mota ne? Akwai wani ofisa da ya yada mukulli. Salamu alaikum yan kallo kudu da arewa zuwa Gurmaɗa. Kun ga yadda yanayin ofis ɗin yadda ya koma. Kada a zo karɓa ka ce a kaza kaza, yau da gobe sai Allah. To shi ma ɗan cana ofis ɗin baya cika, balle ɗan kau da kai yayi gaba. Sai a rufe ido a ba ɗan cana. Kura baban Nana. Sannan na Murtala shawarar a shawarar gwarmai janwai na Ganduje.
A mai kera na ba shago sai tsaro na malam hayyo kai.
Ya ci maza.
Amma na san yau da gobe sai lillahi. A baka yau, a baka gobe, a baka jibi, a baka gata. Sai lillahi wahidin ya Allah. Don haka ni dai, a barbare ku da turu. Wai na shagon ɗan bature. An ce kuzu kuba ta mai jan kaya. Jiya shagon ɗan bature. Jiya shagon. Ina faɗa rabu da dogo tun muna fili malam. Ni ce rabu da dogon mai takwasara ɗan dambe ko bai kashe ba ya hana kwana. Sai ga ya ya kwansa ga fili. A dangi dai suna ta galatai.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.